Da zarar ta haɗiye abu, kwana 3 ko menene ya riɓe, ya narke, ya ragargaje, komai ƙarfin ƙashinsa, kowace irin saniya ce ko mutum. Kwana 3 kacal ya zama gari a cikin cikinta. Tana da nau'ika sama da guda 10,000 according to ophiologist. Ophiologist su ne masana ilimin macizai na duniya. Takan rayu har tsawon shekara 30 har sama da haka ma. Kuma takan yi shekaru 2 cif cif ko sama da haka ma bata ci komai ba, ko ruwa bata sha ba. Tana iya jin motsin kowace irin halitta daga nisan aƙalla kilomita 2, sannan ta jinjina nauyin wannan dabbar kowace iri ce, tare da gane cewa anya zan iya maka ta da ƙasa naɗe ta ko ku ta yi min girma kamar giwa, duk tana gane haka. Suka ce kuma ba su da haƙori bayan ba su da dafi, ma'ana dafi irin wanda in sun sari mutum za su zuba masa shi, a'a su ba su da shi. Tana da about 600 vertebrae, ƙasusuwan gadon bayanta wajen guda 600 ne, amma duka-duka ƙashinta gaba ɗaya, in ji ophiologist, suka ce guda sun kai 1,800, duka ƙasusuwan jikinta fa kenan. Tana da ƙashin haƙarƙari wanda da shi take matsa kowace irin dabba, ta matse ta, ta matse ta, dabba tana numfashi tana daɗa matse ta, tana numfashi tana daɗa matse ta, har ta kasa numfashi. Wannan ƙasusuwan haƙarƙarin guda 872 ne according to ophiologist. Dabba ce da take amphibian, ma'ana inda ruwa za ta rayu, amma ba ruwa tana iya rayuwa. Kuma suka ce is an oviparous animal, ma'ana wasu dabbobi ne ko ka ce dabba ce wacce take mai saka kwai ba haihuwa ba. According to ophiologist, suka ce it has stretchy ligament, suna da miƙaƙƙun haƙurƙura, miƙaƙƙun jijiyoyi a ƙashin haƙarƙarinsu wanda yake taimakawa wajen buɗewar ƙashin wuyansu da ƙwaƙwalwarsu da take komawa can shi yayin in ta kama abu ta jefar da shi ta fara haɗiyarsa, wannan ƙashi yakan ware, yakan ware, sukan warware junansu a bai dinka haɗiya, yana shiga tana jansa, yana shiga tana jansa ta hanyar wani chemical da yake riƙa fitowa daga cikin cikinta mai yauƙin mamaki, yakan taimaka mata wajen haɗiyar wannan abu. Da zarar ta fara haɗiye abu, ƙwaƙwalwarta za ta koma can shi, ƙashinta na haƙarƙarinta zai koma can sama, daga nan abu ya haɗiye shi, ta haɗiye cikin sadaka komai girmansa kuwa. To me ke faruwa bayan ta haɗiya? Ophiologist suka ce it increase its metabolic rate to 40 times after swallowing. Da zarar ta haɗiya, wannan chemical da yake faruwa wajen riɓa abu da na ce muku a tsawon kwana 3 ne, yana ninkuwa da yawan sinadarin yanda yake na asali. Dandanan dandanan ƙanƙanin lokaci abu ya fara narkewa ba tare da ɓata lokaci ba. Shine suka ce wasu haɗayya, wasu enzymes da wasu chemical da suke fitowa daga cikin gadon bayanta take yanke suke narka abu tsawon kwana 3, kowanne irin abu ne ƙashinsa ya narke, ta gama da shi. Shi ko Stephen Sefo, ma'ana Professor Stephen Seko na Alabama University, yake cewa da zarar ta haɗiye abu, 9% ne kaɗai take yin ɗan fitsarin wani abu mai kama da fitsari, amma 91% ice duk zai bi jiki ne, ya zama ita ta ƙara girma kenan. Shi yasa ma suka ce tana iya shekaru 2 bata ci komai ba yayin da ta ci abinci ta ƙoshi. Python tana da amfani sosai a wajen herbalist na duniya, ma'ana masana ilimin magunguna na gargajiya. Ana amfani da fatarta ko kuma ka ce kitsanta nake so in ce wajen maganin rauni na ƙonewa kowanne iri. Tana maganin keloids, irin wannan abun na ƙonan wuta dabbare dabbare yana kaucewa ta hanyar kitsanta. Kitsanta yana maganin ciwon baya, haka zalika gadon baya, ciwon baya. Haka zalika cin naman ta ma yana magance ciwon baya na mutum. A wajen masana Indian Ayurveda suka ce ana amfani da namanta da kitsanta wajen maganin ciwon siga, diabetes. Su kuma mutanen Egypt suka ce suna amfani da ita kanta ainihin kitsanta wajen maganin ciwon haƙarƙari da kuma ciwon rheumatism. Tsayinta yakan kai mita 13 ko sama da haka, kwatankwacin 30 feet kenan fa. A cikin nau'inta, irin nau'in abin da suke cewa Burmesa and the reticulated python, suna zuba kwai har sama da guda 100 in sun ga dama da yardar Allah. Wasu kuma sukan zuba 20, 40 da sauransu. Mu ku a ƙasar Arewa ko ƙasar Hausa akan yi magunguna da yawa. Tambayi sarakan daji, in ka tambayi sarakan daji za su gaggaya maka abubuwa na ban mamaki da ake yi da fatarta, namanta, kashinta in ta yi wannan mai kama da fitsari fitsarin nan. Ko mu a gargajiyance mun san cewa ana amfani da mesa wajen magance abin da ya danganci mutum mai firgita ko yaro mai tsorata. Akan bashi naman mesa ya ci don ya daina.
Ana amfani da kitsenta wajen maganin kowane irin rauni da yake warkewa, musamman na ɓangaren ciwon ƙashi, kowanne iri ne. Babban masanin nan mai suna J Prehistoric Pets, gashi nan kamar yadda nake nuna muku, yake cewa ita ai yawan sabo da maciji yakan sa kai ma maciji ya dinga jin tsoron ka. Wala Allah wannan shine sirrin da za ga mutanenmu suna kama maciji suna yadda suka dama da shi, domin mai yawan cin maciji, maciji tsoron sa yake yi. Ashe maganin maciji, kai wata cin naman maciji bai sai ya taba ka ba. Yawan cin naman maciji, in ji wani babban malami yake gaya min, ita yana sa mutum ya zama mai kwarjini, kowa yana tsoron sa. Wani ophiologist, masana ilimin macizai, yake ce min in dai kana yawan cin maciji, duk macijin duniya gudun ka yake, da ya ji warin ka guduwa yake. Kai akwai fa'idoji da yawa dangane da maciji. Mai yawan cin naman maciji yana samun ƙarfin gaba, daɗewa yayin mu'amala. Bincike ya tabbatar da haka. Kai babu lokaci. Ku same ni a 070 30 94 551.